Ba. A jami'a yanzu akwai masu koyon likita, akwai masu koyon injiniya. Idan mai koyon likita ya ce zai magana akan abin da ake wani injiniya, sai a gadon jahili kuma. Idan wanda ke injiniya ya ce zai magana abin da ake wani likita, sai ya zama jahili. To kuma kullum an ce mai tsoron Allah, an ce mu yi karatu, karatu ko shi bai da iyaka. Idan mutum ya ɗauki fannin da bai sani ba ya ce zai magana a kan shi, to sai ya zama ya kare shari'a ko kuma abin da ba daidai ba. To kuma duk abin da muke yi, ko a fili ko a bai, Ubangiji na kallon mu akan zaman hukunci ranar tashi. Shi yasa duk abin da mutum zai sai ya tunanin abin da Allah ya ce. Shi ne ba mu so mu ci wani abu, muna so shi wannan Albani ya mana bayani don mu karu da kai yadda sannan jama'a ya koma ƙarfe 9 ka ɗauke shi mun gaba ne. To shi ne in kai mana karatu ga malamai su ce karatun ka yi daidai ko bai daidai ba. To sannan sai mutum matakan da za mu ɗauka na gyarawa akan kowane al'amari. Ko wancan da kai magana ka ce ka a sa mutane polio, fannin da baka da ilimi, kai baka da research, baka da laboratory, abin da ka faɗi kuma baka san shi ba. To mutum ya taɗin abin da ya zama jahili, ya zama jahili. Amma in kana da abin research da laboratory, ka yi wani bincike ka ce ga abin da aka yi. Kuma wajen sha'anin polio, wanda duk zai tafi aikin umra yana sauka a Jidda sai ya ɗiga mishi ɗigo na polio, kuma sai shiga shi da polio. Don sai shiga da polio. Wanda ya tafi aikin hajji duka yana sauka a airport sai ya ɗiga musu. Duk international airport na duniya sai amfani da wannan ɗan ɗigo. Mu ga da ɗigo zai hana haihuwa ko wani abu ba. Kuma mu da muke nan mun rantsuwa wurin Allah za mu taimaki jama'a mu. Ba shi yiwa abin da muka san zai fita jama'a mun yi da ai to ba za mu bari ba. To irin wannan karatu ne in aka kare mu da shi sai mu gane abin da shi Shehu Albani ke nufi. Kuma kai nan da aka haife ka, ga mahaifinka mutumin kirki, shi wannan tela a sabon gari, duk an san shi, an san abin da yake. To ba shi wa mu mu bari wani abu wanda ya shafe ka idan ba da mu za a yi ba. Kuma masu kare mu da karatun ka yanzu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikakken sunana Muhammad Awal Adam Albani, laƙabi na ne. An haife ni a Muciya ranar Talata 28 da ainihin watan September 1996, yau shekara ta 53. 1960, 1960, sorry. Yau shekara ta 53 a duniya. Na yi karatu na addini, na yi karatu na boko, yanzu ina kan digiri na na huɗu akan electrical electronics engineering a nan ABU. Bari in fara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan in yi da godiya ta ga mai martaba. Allah ya saka da alheri da wannan dama da aka bani. Amma in yi tsokaci dangane da polio, polio ba ni ne magana a kai ba. Injiniya ne na kwamfuta, ina binciken shi kenan. Maganar sallar Juma'a, muna yin sallar Juma'a tun fiye da shekara 15 da ta wuce. Kuma muna yin sallar Juma'a mu wani lokaci ƙarfe 8, wani lokaci 9, wani lokaci 10, wani lokaci 11, wani lokaci ƙarfe 2, wani lokaci ƙarfe 3, da gwargwadon yadda ya kama. So ba lokacin sallar Juma'a mun aje shi lokaci guda ba. Muna yi da gwargwadon yadda yanayi ya kama. Dawowa ta wannan unguwa ta Gaskiya Layout 2006, Muka kafa makaranta, makarantar nan ta boarding ce, yara ne tun daga JS1 har zuwa ainihin JS3, SS1 har zuwa SS3. Sai ina ɗiban su muna tafiya masallacin cikin polytechnic saboda ba su da yawa. Da matsalar tsaro ta faru, sai na ga yaran nan sun ƙara yawa da sun kai su 300. Ba daidai ba ne ɗibi yara 300 mu ɗibi titi mu tafi, musamman akwai matsalar terrorism da ake magana, akwai matsalar kidnapping, ya'ya ne na manyan mutane da sauransu. Da haka sai ce za mu rinka yin sallah a cikin makaranta, ba a masallaci ba ne, ba gidan na masallaci ba ne, a ƙofar azuzuwa ne a rana. Da haka in rana ta ganjare sai mu ɗauki ɗaya fatawa biyu. In rana ta tsanani, ko mu yi sallah mu ƙarfe 9, ko mu yi sallah mu ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. Wannan shi ne abin da muke akai. Menene dalilin mu akan haka? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu waɗanda suka zo cikin Bukhari da Muslim da al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba. Da haka musu Albani yan salafiya ba ma cewa wanda ya sallar Juma'a ƙarfe 2 ya yi kuskure ko kaɗan, daidai ne. Wanda ya sallah ƙarfe 3 daidai ne, wanda ya sallah ƙarfe 1 daidai ne, wanda ya 12 daidai ne, wanda ya 11 daidai ne, wanda ya ƙarfe 9 daidai ne. Don haka ba mun ce wanda ya yi saɓanin namu ya yi kuskure ba ne. Abin da muke cewa duka daidai ne don ya zo a shari'a. To amma in larura ta kama ta zafi, tunda a waje muke sallah, to ko mu tura can ƙarfe 3 ko kuma mu dawo ta da safe. Haka in muna da uzurin jarabawa ko wani abu. Kuma sallah ba masallaci muka buɗe na mutanen gari ba, masallaci ne ni da malaman makaranta ta da kuma ainihin ɗaliban da muke yin sallah. Da yake hadisan da ke magana dangane da sallar Juma'a bayan zawali sanannu ne kusan ga kowa, ina da ya kamata in ɗauki littafin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba gashi, wanda wannan littafi malamin Imam al-Bukhari da Muslim ya rubuta. Ya rasu hijira na da 235, yau shekarar shi dubu ɗaya da ainihin 199 da rasuwa. A cikin wannan littafi malamin ya kawo bayani dangane da halaccin yin sallar Juma'a da hantsi idan ainihin buƙata ta kama ko kuma wata buƙata ko wata larura makamancin haka. Da haka bari mu fara da waɗannan dalilan waɗanda ina ganin su aka fi jawuwar hankali zuwa gare su. Gashi a cikin littafin al-Musannaf, wannan littafi mujalladi 25 ne, wato 25 volumes. Gashi a cikin volume 4, a cikin shafi na ainihin wato 62, lambar hadisi ta 500, 5176. Ya ce حدثنا غندر عن شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن سلمة قال صلى بنا عبد الله الجمعة ضحى. عبد الله بن مسعود صحابي na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin shi mai suna Abdullahi dan Salma tabi'i ne, ya ce malamin mu Abdullahi dan Mas'ud ya yi mana sallar Juma'a da hantsi. Wa qala, sai ya ce khashitu alaikum al-har, na je muku tsoron zafin rana ne, shi yasa ne da hantsi. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da in muka ga akwai zafin rana sai mu ainihin yi sallar mu da hantsi. Wannan kai tsaye yana ɗaya daga cikin dalilanmu waɗanda mu 'yan salafiya a ƙarƙashin makarantar mu ta Darul Hadith da ɗaliban mu Albani Science Academy muka dogara da shi. Na biyu, حدثنا أبو معاوية عن عمرو بن مرة عن سعيد بن سويد قال صلى بنا معاوية الجمعة ضحى. Har wayo Sa'id dan Suwaid wanda yake tabi'i ne ya ce Muawiya ya yi mana sallar Juma'a da hantsi. Waɗannan da suka yi wannan sallar Juma'a da hantsi dukkan su sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan muka dogara wajen idan buƙata ta kama sun yi sallar Juma'a da hantsi. Ranke daɗe, wannan yana ɗaya daga cikin dalilanmu kamar yadda na ce. Dalilan da ke tabbatar da halaccin sallar Juma'a bayan zawali ina ganin sanannu ne, sai in ana ganin akwai bukatuwa sai mu buɗe Bukhari da Muslim mu karanta su, amma ina ganin su sanannu ne. Amma waɗannan da aka tambaye mu su ne dalilanmu na yin sallar Juma'a da hantsi.
Kuma ba masallacin juma'a muke da shi ba, a rana muke yin sallah. Idan zafi ya shi ne sai mu jinkirta ta ta kai ƙarfe 3 ko kuma mu yi ta da hantsi. Wannan shi ne dalilin. Sannan nukuta, point mai muhimmanci shi ne, mu 'yan salafiya ba mu ce wani in yayi sallah saɓanin irin tamu bai da sallah ba. Mu ma daga cikin malaman wani lokacin wasu na tafiya wasu masallatan a garin nan su yi sallah, hatta ni kaina. Wannan sallar ta Juma'a ce da aka yi kawai, amma wasu salloli guda biyu ma da suka gabata, ni kaina na yi sallah a wasu masallatai ne a garin nan ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2, wanda ke tabbatar da cewa mu 'yan salafiya ba mu ce sauran musulmi ba su da sallah ba. Mai martaba, ina ganin na amsa wannan tambaya, sai in buƙata ta kama zan sake buɗewa, sake karantowa insha Allah. Allah ya taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai martaba cikin mutu, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka jagoranci. Mai majalisu, malamai, Sheikh Albani, Muhammad Awal Albani, assalamu alaikum. Abin da ake nema na mashi sha'anin ilimi ba wani na gaddama ko mu shaida ba, akan zauna ne a ƙari juna. Ya kawo waɗannan hadisai guda biyu wanda yake cewa Abdullahi bin Mas'ud ya yi sallah da hantsi. Ya kawo kuma wannan hadisi na cewa Mu'awiya ya yi sallah da hantsi. To wannan littafi da ya kawo a cikinsu baya cikin littafan da suke hadisai sahihai wadda duniya ta yadda da su gaba ki ɗaya, sun ta sahihi da yake wani. Na biyu, a cikin Sahihul Bukhari din, a cikin Fathul Bari, ya kawo irin wannan magana a shafi na 322, bayan ya kawo Juma'a lokacin zaman, ya kawo wannan hadisi tabbatacce kamar yadda ya karanta cewa Abdullahi bin Mas'ud ya yi sallar Juma'a da hantsi, ya ce hashitu an yakuna harra. Amma a ƙarshe sai ce shi wanda ya ruwaito hadisin Abdullahi mutumin kirki ne, amma daga baya ya tsufa, illa ya shiga cikin hadisinsa. Wannan in ka duba cikin Fathul Bari za ka gani a rubuce. A Mu'awiya an ce ya yi sallah lokacin hantsi a irin wannan. To hadisin gaba ɗaya sun ce min du'afa, yana cikin raunanan hadisi. Wannan yana cikin hadisin Fathul Bari. Na uku ma wanda shi bai kawo ba, Hanabila sun ce tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Juma'a kamar idi ne, to ai ko idi ana yin shi da safe kamar yadda ake idil fitr da safe, kamar yadda ake idil adha da safe. Duka cikin Fathul Bari kawo, amma malamai sun mai da wannan magana, sun ce ai shi idi ba a azumi ranar idi, da karama da babba ba a yin izini ranar. Kaga Juma'a ko ba wanda ya hana azumi a cikin wannan. Saboda haka kasancewa an kira shi idi, to bai zama cewa ya zama kamar idin ayi da hantsi ba. Saboda waɗannan abubuwan Fathul Bari ya rawaito su. Ga hadisin a Umdatul Qari, sharh Sahih al-Bukhari lil Allamah Badruddin al-Aini, da ya kawo magana cewa yi abin da ya sa Imam Malik ya takaitu ga waɗansu mutane guda huɗu saboda irin wannan saɓanin da ya samu a cikin wasu ce a yi da hantsi, su ce a yi da kaza. To ala kulli halin, wannan hadisin da ya kawo a cikin Fathul Bari, na farko dai Abdullahi na akwai rauni saboda tsufa. Na biyu, hadisin yana cikin du'afa. Kuma a magana na ƙarshe, duk duniya gabaki ɗaya sun yarda da Imam Bukhari. Duk duniya gabaki ɗaya da Makka inda asalin komai yake suke bin hadisi suna nan akan cewa sallah zawwal ne, sun kuma wannan hadisai sun san kowa ya suka rubuta. Kuma Annabi ya ce al'ummati la tajma'u bala, al'umma na ba su taɓa taruwa akan bata ba, ba zai yi a ce akan bata ba ne. Kuma in mun dawo fikihu na mu, ko da yake suna magana fikihu suke yi ba, jami'i bai yiwuwa a sarari yin sallar Juma'a, bai yiwuwa a sarari mutum ya share ƙofar gidansa Ko ku wani wurin jama'arsa ya kira abin da sunan Juma'a, a littafan fuqaha'u babu shi, ba sunan shi Juma'a ba. In ka haka ma bai yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya kamata mu amsa mai wasu tambayoyi da
In an gama sai ka amsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mai martaba Sarkin Zazzau, ka manyan 'yan majalisun ƙasar Zazzau, a manyan malamai da sauran jami'an tsaro da ɗan uwana Sheikh Muhammad Awal Albani. Sunana Usman Abubakar Babanki ne, ni ne kuma cikin Zaria City ne, kuma ni ne limamin NNPC. Yanzu kuma ni ne shugaban majalisar limamai da malamai ta jihar Kaduna gaba ɗaya. Da martaba, mun ji jawaban da ɗan uwanmu Malam Muhammad Awal Albani dangane da dalilin suna yin sallah ƙarfe 8 ko 9 ko makamantan wannan. Da yadda al'amari ke shi al'amarin sallar Juma'a, lokacin sallar Juma'a amrun mukhtalafun fihi, wato al'amari ne wanda ake saɓani a cikinsa. A wajen jumhurin malamai na sahabbai, a wajen jumhurin malamai, jumhurin jamahir, dukkan su sun yi ittifaqi bayan sallar Juma'a sai lokacin sallar azhar, shi ne bayan zawali. Wannan shi ne maganar jumhurin a'immatul fuqaha da a'immatul hadis, shi ne ra'ayin Hassan da Auza'i da Ibn Sirin da Imamu Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da jam'un min al'a'imma. Duk duniya sun yi ittifaqi cewa ba a yin sallah na Juma'a sai lokacin zawali. Kuma akwai Imamu Ahmad da Ishaq bin Rahawayh, su kaɗai a cikin a'imma, su kaɗai suka tafi akan cewa ana yin sallar Juma'a kafin zawali. Kuma abin da Albani ya faɗi, ba ma musu akan abin da ya faɗi, ba ma musu, lakin akwai maganganu akan maganganun da ya yi. Imam Ahmad da Imam Ishaq bin Rahawayh, hujjar da suka kafa akan yin ayi sallah a kafin zawali, akwai hadisin Salama bin al-Akwa. Hadisin Salama bin al-Akwa ya ce: kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-jumu'a thumma nansarifu wa laysa li qari zullun yastazillu bihi. Yana ɗaya daga cikin hujjar da Imam Ahmad bin Hanbal ya dogara ya kansa. A wani hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Bai da illa ta wajen mataninsa, bai da illa ta wajen isnadinsa. Sai dai lakin jumhuru sun ba da hujja kai, su wancan jumhuru sun ba da hujja akan haka. Wato ta aka ce mukan yi sallar Juma'a, ma'ana hadisin, mu gama, amma mu ɗin nan saboda tsananin zafin Madina da wannan yanki muna bin inuwa kafin mu koma gida, ma'ana kenan da rana. Malamai sun yi magana akan wannan. Suna cewa wannan hadisi yana nuna gaggauta sallar Juma'a ake yi da zaran zawali lokacin da yayi. Shi ne ma'anar hadisin. Kamar yadda Imam Ahmad ya yi hujja da shi, manyan malamanmu wanda muke kira hufaz, masana hadisi, kamar su Imam Nawawi, kamar su Imam Ibn Abu Amru da makamantansu, sun yi bayani akan wannan hadisi. An yi bayani akan cewa Ruwayar Salamata bin al-Akwa kuma wanda ya fito ta hannun Muslim ya fassara ma'anar hadisi inda ya ce kunna jama'u idza zalat ash-shams. Hadisin aka Salama bin al-Akwa a lafazin Muslim kenan. Wancan hadisi da aka kafa hujja da shi a lafazin, idan kuma hadisi ya taho a ka'idar muhaddisun, wato idan hadisi ya taho a farko aka jiyo shi daga bakin mutum guda, sai aka sami wani ya ba da wani ƙari shi ma daga wannan bakin wannan mutum, kuma wannan hanya ya inganta, ta inganta, wannan hanya ta inganta, to ana ɗaukar wancan mai ƙarin ya ɗauke zama shi da fassarar ainihin wancan magana ta farko. Saboda hadisin Salamata bin al-Akwa yana cewa muna yin sallah tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan zawali, mu koma gida muna neman inda inuwa take. To da wannan dalili sai zama wannan hadisi na Salamata bin al-Akwa a wajen jumhurin malamai da jumhurin muhaddisin da jumhurin fuqaha, wato bai zama hujja akan ana yin sallar Juma'a, wato hujjar da Imamu Ahmad da Imamu Ishaq bin Rahawaih suka ɗauka ba. Saboda haka maganar hadisin Salama bin al-Akwa an kawar da shi. Sannan sai hadisin Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli yawm al-jum'a nasab ila jamalina fa nurihuha hina tazulu shams. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallar Juma'a tare da mu, sannan bayan mun gama sallar Juma'a mu tafi mu kwance raƙumar mu, mu tafi mu kai su wajen ba da ruwa domin lokacin da rana take zawali. To a nan malamai, jumhurin malamai sun yi bayani akan cewa wannan hadisi yana da abin da ake kira a ka'ida na istilahi, yana da abin da ake kira ihtimalat, wato yana da ɗaukar fassarori daban-daban daban. A ina a ka'idar larabci ga dai malamai, wato tana farawa minan bidaya ila nihaya, domin ta ce idan ka ce in ka lura da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce la yazni zani hina yazni, mai zina baya yin zina hina yazni, lokacin da ke zina, face sai an tuɓe imaninsa. Kaga ashe minan bidaya tun daga farawa har karewa, har karewa, tun daga farawar har karewa. Malamai suna lura da wayansu abubuwa wanda mafi yawan malamai wanda suke ganin kansu a university na duniya na islamiyya suna ganin su dinga sun san karatu, alhali suna samun kuskure. Wato suna da abubuwan da suke dubawa a cikin kalmomi. In aka faɗi kalma sun kan lura da mafaɗanta da inda za ta zau ta shiga da mafitanta. Wannan shi ne aikin wayannan limamai. Saboda haka hina ɗin nan, hina ta zo shamsu, yana iya yi wa wato hadisin da yake magana cewa mun je mun yi sallah mun zo mun kwance raƙuma mu hina ta zo da shams, wato kenan kamar yadda wancan hina ta zo a wancan hadisi kenan, tun daga farkon sallah har zuwa kwance raƙuman su cikin zawali. Kamar yadda za a ce abu kaza ya faru hina mulki fulani, a lokacin hina a lokacin mulkin wani, ai haka ba daga farkon ba ne, ma'ana mulkin sa tun daga farko har ƙarshe. So wannan dalili. Baya da haka wannan hadisi akwai Hafiz Kandahali ya yi magana kan cewa wannan hadisi akwai abin tuhuma a cikinsa. Domin akwai hujjoji. Ya yi bayani akan wannan. Akwai hujjoji abin tuhuma a cikinsa shine duk abin da yake da yana da ma'anoni, yana da ma'anoni, to ba a tsayawa a ɗauke shi a ma'ana guda, ana ba su ma'anonin nan kuma a aiki da shi. Wannan hujjar jumhuru don shi suka ajiye wannan hadisi Ko ba su yaki da shi ba. Sannan har yau Imam Ahmad suna da sun yi hadisi da hadisin Jabir bin Abdullah, a hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Ya sun yi hadisi da hadisin abinda Abdullahi bin Shiban ya rawaito, inda ke cewa: shahidtu ma'a Abi Bakar Juma'a fa kana khutbatuhu wa salatuhu qabla nisfi nahar, ثم شهدتها مع عمر فكان صلاته وخطبته إلى أن أقول انتصف النهار، ثم شهدتها مع عثمان فكان صلاته وخطبته إلى أن أقول زالت النهار، فما رأينا أحدا آب ذلك ولا أنكره. Wato na yi sallah tare da Abubakar, nakan riƙa tunani wa kaina cewa shin ranar ku ta yi zawali? Kuma na yi sallah da Umaru, nakan yi wa kaina tunanin shin ta yi ranar ku ta yi zawali? Na yi sallah tare da Usman, nakan riƙa tunanin rana ya kai zawali? Har wato kuma ba a samu wani mutum guda ɗaya wanda ya musu akan haka ba. Wannan suna ɗaya kaɗan daga cikin hujjoji na Imam Ahmad da Ishaq bin Rahawai, wanda kuma dukkan hujjojin nan, kamar wannan hadisi da muka karanta na ƙarshe, idan aka duba littattafan sunan da shuruhun sunan, za a ga irin abubuwan da malamai suka faɗi akan wannan, domin shirye muke mai kowane irin bayani. Wannan ya nuna cewa a cikin wancan hadisi abinda jumhuru suka yarda shine hadisin nan Ahmad ya rawaito shi, kuma ko da hadisin ya inganta, to ya yi karo da hadisan da suka fi shi ƙarfi. Saboda haka irin wannan ana ajiye shi gefe guda. Sannan akwai hadisin Sa'ad bin Sa'ad radiyallahu anhu, daga cikin hujjojinsu yace: ma kunna nuqilu wa la nutagadda illa ba'da juma'a. Ba ma yin baccin rana na hutawa, ba ma karin kumallo a ranar Juma'a sai bayan mun dawo Juma'a. Wannan ma Imam Ahmad da Imam Ishaq bin Rahoyi sun yi hujja da shi, amma jumhuru sun yi suka akan wannan magana. Babu hujja, ai ba magana subhanallahi. A ka duba littattafai, ka je ka duba, ba ma da nisa ba, ka duba littafin da San'ani ya rubuta, Sharhin Subul Salam, shafi na 100, shafi na 65, juz'i na 2, za ka ga abin da ya faɗi. Ya ce laisa fihi dalilun ala salati qabla zawali, wa innahum li'annahum domin su fi Madina wa Makkah la yaqimuna wa la yatazuna wa la yatagazuna illa ba'da zuhur. Dama da ka'idar mutanen Makka da Madina ba su kare kumallo sai bayan azhar. Saboda haka wannan ba hujja ba ce. Ka je ka duba littattafai, ka duba, ba da kan muke karatu ba. A abin da muka faɗi, mun san abin da muka yi kuma san da muka ciro shi. Kuma gaskiyar magana shine mun yi karatu wajen malamai ne, ba mu yi karatu a duniya ba. A ransa kira ne wayannan dalilai shi ne dalilin wato Ahmad bin Hanbal da kuma Imam Isa kan da Rahawahi. Kuma dangane da maganar sahabbai, in banda magana Abdullahi bin Abbas da Muawiya, sahabbai uku ne wanda aka rawaito sun yi sallah kafin zawali. Ran sarki da dai ba ma musu akan cewa akwai saɓani akan maganar sallah ba lokacin zawali, kafin zawali, domin wayannan malamai da suka tsaya akan wannan hujja limamai ne kuma masana ne. Amma hujjar jumhuru ta danne maganar su, don shi ne yasa su kansu masabar Hanabila suna da saɓani, suna da saɓani.
Mafi yawan abunan sun yi saɓani, wasu daga cikinsu sun ce lokacin sallah na Juma'a shine lokacin hantsi, wasu kuma suka ce ba da sa'atin sadisa. Shi ma ka je ka duba kusa kusa nan ma, ka duba wannan littafin na Subul Salami a juzu'i na 2, shafi na 60 zuwa 61. A wa'annan abinda su malaman nan suka dogara da shi, su kansu akwai saɓani. In ka ɗauki wanda suke cewa a masaban Hanabila, a masaban Hanabila sun yi saɓani akan cewa ana yin luhan daga lokacin da rana ta ɗaga ta kai goron mashi, kwatankwacin goron mashi. Wasu suka ce a sai bayan sa'a 6, ma'ana idan rana tana samun awa 12 a wannan lokaci, to sai kun ƙirga awa 6 kafin lokacin sallan Juma'a ta shiga. Wannan akan wanda suka yarda ana yi a wannan, akwai saɓani a cikin maganganun su. Amma abin da jumhuru suka tabbatar, in aka ce jumhuru mafi yawa, wato gaba ɗaya, kusan gaba ɗaya, shine bayan sallar Juma'a, shine maganar jumhurin sahabbai, shine maganar jumhurin limamai. Sannan kuma su kansu inda suka yarda, ina son a fahimci wani abu guda ɗaya, cewa sun yarda su Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Ishaq bin Rahawayhi sun yarda ana yin sallah kafin zawali, amma su ma abin da suka ce sallar Juma'a tana da lokaci biyu, waqat ibahatin wa waqat wujubin, lokacin da ya halatta ayi da lokacin wajenci. Lokacin wajenci nan sun ittifaqi akan cewa sai zawali ta yi dukkan su, wato kenan a duk al'umman malamai da su wa'annan masu bayyana sun ittifaqi lokacin sallan da lokacin da sallar Juma'a ke wajaba shine lokacin zawali. Saboda haka idan mutum ya zo bayan mutane suna da hujja mutum cewa ana yin sallah lokacin zawali da hadisai kamar yadda Malam Albani ya zo da su a cikin littattafai, wallahi duk inda ka buɗe su zaka gani. Saboda haka ba ma buƙatar ma a kawo su. Abin da ake magana kawai shine wani irin waɗannan. To saboda haka abin da malamai da jamhur suka yarda da shi kuma suka tabbatar da shi. Sannan babban matsalar shi ne abin da galiba abin da ya kamata kowane mai koyarwa ya gane shi ne, in ka samu jama'a a wani gari suna yin wani abu wanda abin nan bai saba wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, kuma suna kan ka'ida, suna kan hujja, wanda in ka zo da wannan watakila yana iya kawo kaikayi a cikin zukatan mutane, duk da kai ka san suna kake yi, to baya halarta gare ka ka yi wannan a wannan lokacin don kar ka raba jama'a a abin da babu dalili. Kana iya raba jama'a akan abin da ke da dalili, amma abin da ke bai da dalili ba ka iya raba jama'a. Wannan shi ne rasa ke da ne. Akwai mutanen da wadda na zo da su, wadda idan Albani na da wani jayayya, to ina son ya yi abin da yake faɗi don akwai dama mu kuma muna da abin da za mu faɗa masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم جماعة. Allah ya taimake ki Sarkin Zazzau, Allah ya ƙara maka imani, ya ƙara maka son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya kamata idan wani ya zo da sabon al'amari a zo a zauna. Shi wannan Albani wato yana matsayin ɗalibi a gona. Kafin ‘ya'yana su girma shi na soma riƙewa, shi na riƙe shi kamar ɗana, ni ne tarbiyyar shi tun yana ɗan sagari ɗan haka, muna tare da shi duk inda zan shiga da shi zan shiga, ba inda ne mashi iyaka, hatta a ɗakin da yake kwanciya gashi ba inda ba ya shiga, ba littafin da ne mashi iyaka, ko ina muna tare da shi. Saboda kai a hannuna ya tashi, Ni ‘ya'yana ba su tashi ba, shi ne nake shi kamar ɗana na ya tashi a hannuna. To alhamdulillah ne, duk abin da zai yi zai tuntuɓe ni, zai shawara in ce gashi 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 ga yadda ya kamata kai. Ko makaranta zai buɗe, sai ya zo na ce mishi ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ko masallaci, duk abin da zai, ko islamiyya zai buɗe, ko sun mutane suka nemi shekara ta su, sai ya zo ya ce min ga mutane sun neme shi, ga abin da suke buƙata, in ce mishi to ga abin da za ka karanta kuma ga yadda za ka yi. Zan yi kyauta ne, ce a kalli kuɗi. To shi a gaskiya a tashi shi a hannuna kamar da faɗi, yaro ne haziki tsakanin da Allah. Bayan hazikanci kuma yana da sana'a, domin duk ɗalibin ilimin da ya zan yana da sana'a yakan ɗalibin ilimin da bai da sana'a. Wannan sana'a ta taimake shi a kan sayan littattafai. Kamar da faɗi a baya, duk abin da zai yi sai ya zo yi shawara da yana ce ya yi ko bai ba. To da ya yi ƙarfi shi kenan ya sallame. Duk abin da zai sai gaban kansa kawai. Da a ce wannan al'amari ya zo ya shawarce ni kamar yadda yake yi, da zan ba shi kafofin da ya kamata ya bi. Kamar da malamai suka faɗi, sallar juma'a shi ma aka yi faɗi ja'izi ne, halas ne a yi ta kafin zawali saboda afa da suka zo tabbatattu. Amma akwai matsala. Hadisi sahihi in kan duba za ka ga Abdullahi bin Saidan ne ya rawaito shi. Shi kuma malamin hadisi sun ce duka hadisan shi bai inganta ba, har ka ba yi magana kan shi bai inganta ba hadisan shi. To ya kamata mu duba mu gani a magabata ne suka yi, mu yi shi kenan gabaki ɗaya kamar da kowa ya faɗi yana jamhur. In an ce jamhur ana nufin malamai ne gabaki ɗaya ba su yarda ba. Ko da an sami wani ya yarda a yi baki ba kafin zawali, to jamhur ba su yarda ba. Ma'ana mafi yawan malamai sun ba da rinjaye ba a yarda da sallah kafin zawali ba. Hatta Imam Malik ya ce ma ba ta yi ba. Ko huɗu ba aka yi ce aka yi huɗu ba kafin zawali, aka yi sallah da sallah da huɗu ba duk ba wannan. A wannan kenan. Tun da halas ne, ja'izi, ma'ana shi kashi ya fi kalmar ja'izi ne, sallar kaso biyu kafin zawali ja'izi ne, shi ba ya fi kaso. Idan ja'izi ne, to sai mu duba duk duniya a yau na musulmi, duk duniya musulmi ba inda wata daula take sallah kafin zawali, babu. To in ko ba daular da take sallah kafin zawali, ya kamata duk mai haƙuri mu bi duniya baki ɗaya inda ya tunda ba sa ba su kai ba. Bayan haka ga shi malamai suna faɗi cewa sallah a filin juma'a ba ta yi ba, kila sai an sami masallacin juma'a. Malamai cikin wa'anda suka yi da a yi sallah juma'a a fili ko a kasuwa sai an gina, sai ginan na. Bayan haka sarki idan abu ja'izi ne, sarki a ƙasan shi yana da iko ya ce ban yarda a yi sallah juma'a kafin zawali ba, yana da iko. Kowa ya sallah shi bayan zawali. Sarki na da iko a ƙasan shi ce ban yarda a yi sallah kafin zawali ba, domin sallah kafin zawali ja'izi ne kawai. Kamar da wannan sani kuma abu ne wanda zai kawo rabuwan kai, abin da zai kawo rabuwan kai musulmi ne nisance shi. Ko shi ga baki ɗayan shi, ɗaliban shi baki ɗayan shi ya ga ya ma faɗi wasu malaman shi ba sa sallah a lokacin da bai. Kuma idan an koma cikin hujjojinsa, ai rana irin na Saudiya ba rana ce irin tamu ba. Rana irin ta Saudiya ba za ka, in ana masa rana ba za ka iya taki 10 ba ka da takalmi ba, ka taka ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10 ba ka da takalmi, za ka kawo kan tafiya a wuta ne. Ranar su ba irin namu ba ne. Don ka taƙaice, ni ba na ganin sallah kafin zawali wato daidai, ina ganin kuskure ne saboda Imam Malik da kuma jamhur ba su yi ba, su amince. Kuma in sake maimaitawa, sarki na da ikon ce kar a yi sallah a ƙasa ma sai bayan zawali, yana da wannan iko.
سبحانك اللهم، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna addu'a Allah ya taimaki sarki, Allah ya kara masa lafiya. Na kai daɗe, suna na Nuhu Tahir Tajuddin, ni ne shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna, kuma na zo a bisa wakilci na mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Muhammad Yusuf Sambo. Na gabatar da uzurinsa kafin shigo ga waziri, kuma na san zai gabatar insha Allah. Allah ya taimaki sarki. Dangane da abin nan da ake tattaunawa a kai, daga abin da muka tattauna da shi wanda nake wakilta, da ya ce in ba da shawara. Amma duk da dai maganar an tattauna ta, ina ganin zan ba da shawara. Shawarar da ya ce in ba da ita ce, wannan matsala matsala ce mai sauƙi da gasken gaske, kuma wadda take in Allah ya so za a iya duba ta kuma a tattauna ta, ba ma sai a gaban mai martaba ba. Ya ce ba da shawara, shi dai Malam Muhammadu Al'awwal Albani ɗaya ne daga cikinmu, kuma wanda muna tare kuma muna da fahimta, kuma ɗaya ne daga cikin masu kira zuwa ga ƙarfafar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ashe in muka zauna da shi, ba a ganin cewa zai gagara mu samu maslaha. Saboda haka ya ce gabatar da cewa ko zai yiwu, da yardar mai martaba, mu mu karɓi maganar a bisa shi jagorancinsa, zauna da shi Malam Muhammadu Awal a tattauna. In ya so, duk matsayar da aka kai, to sai a zo a gabatarwa mai martaba cewa ga inda aka kai. To wannan shawarar da muka tattauna kenan. To da haka yanzu ma ina gabatar da ita a matsayin shawara, musamman abin da ya karfafi wannan maganar shi Malam Muhammad Awal, bayanan da ya yi na fahimci yana cewa abu ne suke yin shi da shi da almajiransa kuma a keɓe. Kila in akwai wani tsoro, tunda ba a waje ba ne, ba a sarari ba ne, kusan kamar tsoron ya gushe. Da Allah idan aka tauna, aka zauna, aka tattauna, za a iya cimma maslaha, abin da yake maslahar a gabatar da shi. To a yanzu ma a wannan matsayi ina gabatar da wannan. Allah ya taimaki sarki.
To, ina son ƙara masu malamai godiya bisa bayanin da kuka yi masu gamsarwa, kuma ba mun tare nan don a gaddama ba ne. A ce za ka sake ba shi Muhammad Awal ya sake karatu, sake karatu, ko ya sake wani gaddama, ba shi ake so ba. Addinin Musulunci ba ci a haka nan ba.
Kuma Sheikh ma ya mana hadis wani lokaci da aka yi taro a nan. An ce mai sallah masallatai tare da juma'a. Amma ranar juma'a mu koma wuri guda mai sallar juma'a a ƙara ƙarfin musulunci. In lokacin sallar idi ya zo, mu sake haɗu mu masallatanmu, mu sake taro a ƙara ƙarfin musulunci. To duk wannan suna nan, kuma ba shi wa mutum sha da fili kuna shiga shi zai sallar juma'a bai halatta ba, kamar yadda kuka faɗi. To a nan muna da ƙasashen hakimai guda 88, muna da masallatan juma'a kamar guda 1000. To kuma duka in an samu wani matsala muka ce a kira su duka a taro a nan, amma mu ce su mana bayani akan abin da ba a fahimta ba. Kuma na samun saɓani, sai malamai su kuma su zama abu ɗaya, kamar da aka ce a cikin Alƙur'ani kan rabu. To duka wannan abubuwa suna nan, kuma bai halarta a ce mutum ɗaya a cikin ƙasanmu shi yana so ya gagare jama'a ba, saboda shi yana da wani ra'ayi daban. Ba yana so tabbatar maka wannan ra'ayi naka ba za mu karɓa ba. Wannan sallan juma'a da riƙe ƙarfe 8 mai da kai ba, da kuma tsaro zan sa za a yi wani abu a kanka. Shi za wani abu a kanka. Saboda haka abin da ake nan da halatta ba kuma za a yi ba, ba za su yi kuma kai ta sallan juma'a ba. Kuma kana ɓatar da mutane, Allah ne muku hukunci. In Allah ya yarda. Ka lura da kyau wanda ke fitar da su, abin da ke ba daidai ba ne, sai tsoron Allah. Kuma ga malaman da hannu kai karatu tare da su duka, ba wanda ya san da yake zama guda. Hakan ba a tambaye ni daga Abuja, manyan malaman su, manyan shugabannin ƙasar sun bayyana shi wane ne Muhammad Albani. In ce to ga yadda yake, ga yadda yake, ba mu taɓa ci a ɓata ka ba, mu ce a hulɗa da kai. To ya ta ɗauki hanyar da za a ce kar a hulɗa da kai, kuma abin da ke so kai nan ba zai yiwu ba. Ba shi ruwa ƙasashen hakimin guda 88 da masallacin fiye da 1000, a ce mutum ɗaya kawai zai zo ɓata ma jama'a. Kun gani abubuwan da zaman ya kawo na rashin tsaro da abubuwa. Bisa roƙon Allah da muka yi ta yi, abubuwa suna karɓuwa. To matsawan ba shi muka yi ba mu kula da su, to idan aka ce za a kauce ma shari'a ko kuma abin da ba daidai ba, to kuma yana iya sauka shi ƙasa. Mu ji tsoron Allah. Saboda haka wannan ba mun kira don a sake gardama ba ne. Za mu tsaya kan haka nan, magana a ce za a share fili a sallah ba za mu yi da shi ba. Ce ba za a yi da shi ba. Kuma za mu wani abu. Za mu wani abu kan wannan. To ba shi. Za ka yi.
Zai magana, sai magana.
To yi magana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai martaba, Allah ya saka da alheri. Ai mun uzuri, na da matsala da zauna. Da farko na ji daɗin duk maganganun da aka yi, amma ko kaɗan ban yarda da maganganun da waɗannan malaman guda biyu suka faɗi ba, ko ban gamsu ba. Ai ba za mu gaddama ba, ai ba gaddama musulunci yana daga cikin aƙidar mu, babu gaddama, ba gaddama muke ba. Abin da nake cewa, sallar mu ta juma'a ba mu kira mutane na anguwa mun ce su ba, ni da ɗalibai na ne a cikin makaranta. Saboda idan na ɗibe su mutum 300, ɗibe su mu tafi masallaci, akwai matsala ta tsaro. Saboda haka da in ɗibe su ‘ya'yan jama'a mu tafi titi wani abu ya faru. To ba mu yi sallah a cikin makarantar mu. Za kuma mu ci gaba da sallah a cikin makaranta insha Allah da gwargwadon yadda lokaci ya hukunta.
Ya ce haka aka yi. Ina tambayan ka ne, ka ba shi haka aka yi.
Ina Haka aka ce, gashi na karanta.
Yi ɗaliban ka aka yi su.
A sallar Juma'a da sallar Juma'a da
Saboda ina zuwa jayayya kuka ce ba wani jayayya ku bani in magana ma da ɗan zama da magana ya haƙuri ma kai haƙuri kai haƙuri ne magana ma kai haƙuri kai haƙuri ne magana ma kai haƙuri. Abin da nake cewa, mu salafiyuna ne, ba ƙarƙashin ƙungiyar Izala muke ba. Mu salafiyuna ne, ba ƙarƙashin yan dariƙa muke ba. Mu ƴan makaranta ne, ɗalibai ne. Kamar yadda su Zakzaky suke shi'anci aka ƙyale su a ƙasar Zazzau, yan Tijjaniya suke tijjaniyanci, suke yawon maulidi aka ƙyale su. Martaba, ka ƙyale mu yi sallah mu don ba mu tsoron kowa faɗa ba. Duk hakiman kamar da zaune lafiya da su.
Ya ce ba zai yi ba. Ya ce ba zai yi ba.
Duk jama'a muna zaune lafiya da su.
Sarki bayan sarki ya ce ba zai yi ba.
Hadisin Annabi ya ce zai yi.
Annabi ya ce ba sarki ya ce ba zai yi ba.
Hadisin Annabi ya ce zai yi. Annabi ai ba ku bari a karanta hadisan ba, za mu zauna da saboda haka za mu ci gaba da sallah mu insha Allah. Amma a constitution na ƙasa, constitution ɗin
Ran sarki da ne, ran sarki da ne, ran sarki da ne. Wato dangane da abubuwan da muka faɗi, mun yi magana ne akan ilimi. Mun yi magana ne akan ilimi. Abin da muka faɗi dan suna cikin littattafai. Bayan da haka, abin da nake son sanar da fadar mai martaba Sarkin Zazzau, akwai littafi da nake rubutawa da nake yanta fiqh salati mai sufuri uku. Yanzu na kammala ta. To zan yi sashen yin bayani akan wannan musamman. Kuma mu muna magana ne da malamai na duniya, ba Albani ba. Muna magana ne da malamai wanda suka san addini, suka san addini, kuma su san menene mashigar fiqh, menene mafitar hadisi. Ba wanda yake karatu ne karatu ne a kawai ba. Ɗan sake daɗe, halal ne a yi sallar Juma'a kafin zawali, amma dukkan su sun yi ittifaqi cewa lokacin wajabcinta shi ne lokacin zawali. To tun da akwai wannan, kuma suka aka samu mutane a cikin al'umma suna yin wannan kuma ba su kauce ma ƙa'ida ba, to gaskiyar magana fita ce kuma fita wani mutum shi ya kauce wa abin da jama'a ke yi wanda ke bai sa ma shari'a, ko da ko nashi nan da abin da akwai ba a halatta abin da aka ce halal a shi a kawo abin da saba ma Allah. Domin saba ma Allah yana cikin saba ma Allah ka raba jama'a babu dalili. In akwai dalili shi kenan. So saboda haka babu wani dalili akan wannan, kuma babu dalili akan a yi sallah ƙarfe 8 ko 9 ko 11 ko 12 sai bayan zawali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Allah ya taimake mu martaba. Dukkan ɗan majalisa, hakimai da malamai, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na san kiran da ni nake wakiltar mai martaba da majalisar sa a harkar polio. Ina mamaki da Malam Albani ya ce bai magana kan polio. Kamar yadda mai martaba ya ce, malam, ka ji tsoron Allah. Muna da kaset har guda biyu. Da na farko wanda muka yi da Profesa Kaita da Profesa Ahmad Aliyu. Kai mukaddima ka gabatar da duk bayani. Da yake nan. Na biyu, an yi tambayoyi a game da harkar polio. A makarantar da aka yi, kai mukaddima da duk jawabai da references. Wannan kaset su jama'a suke amfani da shi har ruwan zafi da tafasasshiyar miya an zuba wa ma'aikatan polio a Kaduna. Suka nuna wannan kaset ga abin da suke hujja da shi. Ka ji tsoron Allah. Profesa Kaita
Shekara 2008, lokacin da aka fara rigingimu a kan polio. Bayan lokacin nan, a cikin batches, ni likita ne, a cikin batches na vaccines da ake alluran polio, a cikin guda 100 aka samu batch guda ɗaya mai contaminant. A kan dalilin shi aka dinga samun kaiwa da komowa. Gwamnatoci daban-daban daban suka ɗauki nauyin a yi bincike. Banda wannan ba a sake samu ba. Yau kusan shekara 10, amma ga shi daga Disamba zuwa yanzu ana ta yada abin da ya faru shekara 10 baya, an dawo da hana kuma baya. Kuma duk waɗanda suka samu laruran ciwon nan, ƙananan yaran nan, a wuraren da suke ƙin karɓan polio ɗin, ba a taɓa kawo evidence na wanda ya samu cutar nan sakamakon yin alluran ba. An nemi wanda yake da misali ya kawo, ba a kawo ba. Abin da yasa nake son in yi magana da sarki, shi Professor Kaita nan da ake magana shi ne ƙwararre pharmacist wanda yana da haƙƙi ya yi magana. To, akwai memorandum of understanding between Bauchi State Government and Professor Haruna Kaita on effective eradication of polio in Bauchi State, dated 7th day of January 2009. An ɗauke shi don ya taimaka a yaƙi ciwon polio. Ya sa hannu ya amince da document. Saboda haka daga baya yanzu ya zo yana wasu maganganu cewa bai karɓi kuɗi ba. Ni ina da video DVD na wannan program da kuka yi. Ya ce bai karɓi kuɗi ba, da kuma la'anta wannan program wanda kowa ya san cewa ba an yi targeting nashi akan musulmi ba ne, amma abin takaici al'ummar musulmi aka tara ake nuna musu cewa su aka target don a ɗaiɗaita su, a hana su yaɗuwa, a cutar da su. Kuma a makarantar ka ne ake wannan program, tsakanin da Allah. Duk wanda yake mai science, kamar yadda kake da science, kana magana electrical engineering, science evidence, fact. Bai daidai a ce kana da abu ɗaya a cikin 100 ka hukunci da shi ba. Ko a musulunci akwai sha. Yanzu malamai suka ta magana can. To idan ko za a yi magana da abin da yake mafi yawa, saɓanin a ce a ɗauki abu ɗaya a lalata, to ina ganin wannan zai daɗa mai da musulunci da musulmi a baya ne akan harkar kula da kiwon lafiya. Mu da muke aikin kiwon lafiya musulmi, mun san cewa mu ke baya. Ko a health service a Kaduna State, a cikin ma'aikatan asibiti wanda suke ma'aikatan lafiya musulmi ba su ci 70 ba. To irin wa'annan abubuwa suna daɗa karya ƙwarin gwiwar mu ne, suna hana iyaye su sa 'ya'yansu su yi irin wannan ilimi, wanda kuma amfanin mu ne, amfanin iyayen mu ne, mata masu ɗaukan ciki da renon jarirai. Ina sa ran malaman mu za su taimake mu ne a ƙarfafa iyaye su sa 'ya'yansu su yi wannan sana'a. Amma Allah la'anta sana'a nan namu, to ina za mu kai kanmu? Ya kamata duk lokacin da malamai za su yi wani abu wanda ya shafi al'umma, sai a nemi maslaha. Menene mafita don a inganta? Jama'a musulmi, idan muna da hanyar da za mu yi abin da ya fi wanda aka kawo mana, to sai mu yi bincike mu gabatar ya zama alternative. Amma idan ba kana da alternative ba, kuma wanda kake sukan nan ba ka da wani tabbataccen scientific evidence wanda ya zama ya shafe amfanin da ake samu, ya kamata a yi taka tsantsan saboda amfanin al'umma. Zan sake da mai zan tsaya.
Dan Isa na da magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. أما بعد، Mai martaba Sarkin Zazzau, malamai, 'yan majalisar sarki, hakimai, 'yan uwana da muka taru a nan, ina sallama cewa assalamu alaikum. Allah ya taimaki sarki. Malam Albani yana cikin gundumar da martaba ya bani rikewa ne tukutu. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa ban taɓa ganin shi a fili in gane shi ba sai a yau.
Kuma duk abin da ake yi a wurin ne a kunne na ake gidan su ke domin tsakanin na da gidan shi mutum uku ne kawai. Kuma mai martaba ya taɓa aike na magana da Albani, sarki na son ganin shi. To tun da bani da lafiya sai na tura magatakarda na ce ya je ya samu mai angon wurin ya kai shi wurin Malam Albani ya faɗa mashi mai martaba na kira. To a wannan kira da magatakarda na ya tafi da shi da mai anguwa, Allah ya tafi sarki, in banda abu biyu da ke tare da ni. Na farko, shekaru sun fara kama ni. Na biyu, rashin lafiya. Amma da Albani ya gana ɗakin shi, Allah shi duk abin da za a yi ma a yi ma. Domin tabbatar nan ba wuri na aka magana ne. Kuma ran sarki ya rage sai an sa wannan magana nan, mai martaba ya ji, yan majalisa su ji, manyan malaman nan su ji, in ya yi daidai. Ta ƙasar Zazzau na tabbatar da illa ne a musulunce, domin Ubangiji ya ce a ga Allah da ma'aikinsa a bi ulul amri. Allah ya fi sarki, mun yanzu mun cire umarni wanda in Allah ya gabata da baya, tunda mai martaba ya ba da umarnin kar a sake sallah a sarari a cikin gundumar Tukur-Tukur. Allah ya fi sarki, ba za a yi ba. In Allah ya da wannan umarni naka, mun ɗauke da tsakanin madaukakin da rahama.
Allah ya ba sarki nasara. Shawarar da na kawo, magana da yasa aka kirawo Malam Awwal Albani akan maganar su da Juma'a, ita kawai ya kamata mu yi. Abin da ya shafi maganar folio al'amari ne mai faɗi ƙwarai.
Wannan an gama.
Mu share shi.
Wannan za ka magana kan
Yawwa. Abin da nake cewa ɗan sarki da wannan hukunci sarki shi ne daidai. Domin kamar yadda Malam Sani Yakubu ya faɗi, sarki na cewa yana da iko ya ce a yankin shi baya so a yi aiki iri kaza, matuƙar abin nan halas ne kawai, kuma aka tabbatar da cewa a cikin yin halas ɗin akwai illa da za ta faru. To sarki na da iko ya hana. Abin sarki bai da iko ya hana shi ne abin da Allah ya ce a yi ko ya ce a bari, sarki ya ce a'a. To wannan shi ne abin sarki bai da iko. To wannan mun zo ga ƙarshen wannan. Sai Allah ya ba su nasara.
To, ina so in ƙara muku godiya, ai wannan gama duka. Duk an gama. Mu ƙara muku godiya bisa ƙara muku godiya bisa wannan bayan muka yi don taimakon addinin Musulunci. Kuma, kamar yadda dukkan bayani ya tabbata, da ni da majalisa ta da kwamitin malamai, mun yarda cewa kar a wannan sallah a fili da yake yi daga yau. Idan ya sake za a hukunci, ba za a sai ba. Ko bai halatta da ce da kai sai almajiran da za ka sallar jama'a ba bayan da aka ce haka. Saboda haka wannan sallar jama'a a fili ba ta ci ba shi ba. Da kai da almajiran ka ku je masallatai. In kana son wuri ya zama masallacin juma'a, ka aika ma dagacin ka da hakimi a zo, mu ma sai mu taimake ku wurin ya zama masallacin juma'a a gina. To kuma mun yi da shawarar shi Shehu, akwai kwamitin mu na malamai, za mu sake sa a kira wannan taro, kwamitin malamai kawai tsantsa, ku sake zama, duk abin da zai zama ya ɓata shari'a ko kuma zai kauce ma addinin Musulunci sai a gyarta.
Dama mun ci wannan kwamitin malamai sun da taro kowane wata 3 ko kafin wata 3, inda wani dalilin taro sai a zo a yi taro a ƙari juna a taimaki addinin musulunci. Idan muka yi Ubangiji da zaman sakayya, kamar yadda ce mana da masallacin juma'a fiye da 1000, kuma mun zauna sau da yawa an ƙaru juna, wanda yake kure duka sai mun nuna da yake kure, ba ta sama wanda zai gaddama ba. Saboda haka wannan abin da ke bai daidai ba, kuma za mu sa ku sake zama a kwamitin malamai ku sake tattaunawa, su su kare ka da ilimin, kai ma su kare su kamar yadda sun naka ilimin shi ne za su kare ka in haka hakan zai maka kyau. Kuma duk abin da mun yi tsoron Allah muna mun kawo iyakan shi da kwamitin tsaro da kuma sun ji abin da muka yi. Wannan jama'a ba za a yi shafi ba. In kana so ka nemi izini a zo a gina masallacin juma'a ma kuma zai mutum gani ne wuri da masu sallar juma'a, amma ko an gama masallacin ba zai zama da kai kun sai da ɗaliban ka aka sallar juma'a ba, ba shi haka nan ba, bai daidai shari'a ba. Saboda haka za mu sa da wannan kuma sallar juma'a mun za ka shi daga yau. Na fatan wannan shiri da aka yi duka zai taimake mu, taimake addinin musulunci, kuma taimake mu kyauta shari'a na addinin musulunci. A cikin addinin musulunci ba ya ce a gardama, saboda karatu da komi ba da dalilin gardama. Za ka wannan magana an faɗa a kan shi da kada mutum da ku za ku sallar jima'a wuri ɗaya ba, ba a ce haka nan ba, bai daidai ba. Kuma ka zo da karatu da kyau, ilimi in ba a haka ba sai ya ɓatar da mutum in bai fahimce ya sosai. Kuma kan mutum ya abin da bai sani ba, in ya kanan bai daidai da shari'a ba. Wannan magana da mun rufe shi daga bisa da Allah. Su kuma da sun da nan sori na kowa ya abin da muka yi a nan, kuma za mu sake taro ya shafi sha'anin zaman lafiya. Na roƙonku da ku da malamai haka Sheikh Awal Albani kuma ƙasar na addu'a Allah zama da mu lafiya. Duk abin da ya sa a da jini to kama yadda a bari addu'a. Allah zama da ƙasar mu lafiya kuma ya ɗauki addinin musulunci, musulmi su haɗa kai su zama abu ɗaya. Haka haka nan Allah zai mana taimako, zan samu sa ya wurin Allah. Wannan kuma a rufe shi liman ta mana ba a yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على النبي الكريم. اللهم أنت ولينا ومالكنا وخالقنا ومدبر أمورنا، أنت ربنا وإلهنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا واعف عنا وأكرمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اجتنابه وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أشفي ملك زكزك يا رب العالمين. اللهم أشفي ملك زكزك يا رب العالمين. اللهم أشفي ملك زكزك يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا واقض لنا حوائجنا. نسألك بجلالة وجهك وكرمك وقدرتك، أنت الذي أوجدت الخلق من العدم، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا الملك والملكوت، يا كامل القدرة، يا عظيم البرهان. نسألك بجلالة وجهك ألا تدع لنا من مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم ولا تفرقا إلا جمعته، ولا تفرقا إلا جمعته، ولا تفرقا إلا جمعته، ولا ذي هم وغم إلا كشفت عنه، ولا مريض إلا شفيته.
آمين.
اللهم ولا في حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد.